Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu babban maƙiyin Najeriya ne tare da rashin ƙwarewa a fannin shugabanci. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa ba za a samu zaman lafiya a jihar Rivers ba har sai lokacin da masu ruwa da tsaki suka shiga ciki domin gano, wato domin samo gyara. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana takaicinta kan yadda hauhawar farashin kayayyaki ke gurgunta mafi ƙarancin albashi. Aƙalla mutane 10 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai a jihar Zamfara. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 28 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin babban maƙiyin Najeriya wanda kwata-kwata ba shi da ƙwarewar shugabanci, tare da buƙatar 'yan Najeriya da su tashi tsaye su ƙwaci kansu. Atiku ya ƙara da cewa Tinubu asara ce ga Najeriya, kuma zaɓen shekarar 2027 za a yi shi ne a tsakanin 'yan Najeriya masu shan wato masu shan baƙar wahala da kuma babban maƙiyinsu wato Tinubu. Cikin wani jawabi da ya fitar a jiya Juma'a, Atiku ya ƙara da cewa ba shi da wani gilli ga abokin yin takararsa a zaɓen shekarar 2023 wato Ifeanyi Okowa da kuma gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori, wanda suka fice daga jam'iyyar adawa ta PDP zuwa APC. Atiku ya kuma ce tattalin arzikin Najeriya ya durƙushe, ga hauhawar farashin kayayyaki da yake ta'azzara mara ƙarfi, kuma ga rashin wato ayyukan yi ga matasa sun ƙaru kuma suna cikin wato ɓacin rai matuƙa. Atiku ya kuma ce sauya sheƙar siyasa yana daga cikin 'yancin dimokuraɗiyya, kuma za su ci gaba da ganin waɗanda za su yi kamar yadda suka gani suna tuntuntuni a baya. Idan za a iya tunawa dai, mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya yi wa Atiku Abubakar shagube a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, biyo bayan komawar abokin takararsa a baya Ifeanyi Okowa zuwa jam'iyyar APC, inda ya ce Atiku ba shi da wata makoma a siyasa. Bayo ya ce ƙungiyar haɗaka da suke yi da El-Rufa'i, Babachir Lawal da sauran wasu ba su shirya ba sakamakon babu wato jigajigai, kuma Atiku zai kuma shan kaye a zaɓe mai zuwa. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa babu wani ƙage ko ɓata suna da zai kawo zaman lafiya a jihar Rivers. Wike ya bayyana cewa idan ana son wanzar da zaman lafiya a jihar, dole sai dukkan masu ruwa da tsaki, ciki har da 'yan majalisar wakilai, sun haɗa kai da shigowa ciki da nufin kawo gyara. Ya ƙara da cewa ayyana dokar ta ɓaci a jihar ya yi daidai, kuma ya dakatar da wato afkuwar wasu bala'ai da za su iya faruwa a jihar. Nyesom Wike dai ya yi dukkan wannan kalami ne a wajen bikin zagayowar ranar haihuwa ta cika shekaru 70 a duniya na tsohon ɗan majalisar wakilai Ken wato Tikire a jiya Juma'a a birnin Fatakwal ɗin jihar Rivers. Wato Wike ya ƙara da cewa yawaitar gudanar da zanga-zanga ba zai kawo zaman lafiya ba, inda ya soki shugabannin gargajiya da masu wato da sauran masu mulki, tare da cewa su ɗauki ɓangare dangane da rikicin siyasa da yake faruwa a jihar. Ya ce sarakuna ba su yi wani yunƙuri wajen yin sasanci a tsakanin ɓangarorin da suke taƙaddama ba. A ƙarshe ya ce zaman lafiya zai kawo jihar ne kaɗai idan aka samar da sasanci na gaskiya da ɓangarorin biyu, ba tare da sanya wani ra'ayi a siyasa ko buƙatar wani rukuni ba.
Hukumar kula da aikin hajji ta jihar Yobe ta ce wato gwamnatin jihar na ci gaba da shirya wato na ci gaba da shirye-shiryen wato na ci gaba da shirya hanyoyin da za su samarwa da maniyyatan jihar kayayyaki domin sauƙaƙa musu wajen tafiya aikin hajjin bana. Shugaban hukumar Alhaji Mai Aliyu Usman ne ya bayyana hakan a gurin wani taro da hukumar ta shirya domin samar da hanyar sauƙaƙawa maniyyatan jihar da kuma jin daɗin su. Shugaban ya ce daga cikin abubuwan da hukumar ke shiryawa maniyyatan sun haɗa da samar musu da jakunkuna, kayan sawa na maza da na mata da kuma lambar tantancewa da dai sauransu. A cewarsa tabbatar da walwala da jin daɗin maniyyatan jihar da kuma ba su tallafi hakan na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar na ganin ta tabbatar da jin daɗin maniyyatan jihar a lokacin aikin hajjin bana da ke tafe. A yayin taron, shugaban hukumar da kuma mambobin kwamitin na jihar sun karɓi allurar rigakafi da ma'aikatan aikin hajji suka gudanar don tabbatar da lafiya ga dukkan jami'an hukumar da kuma maniyyatan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirin da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun. Muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar Daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC Joe Ajaero ya koka kai wato dangane da illar hauhawar farashin kayayyaki da ke yi a kan sabon tsarin mafi ƙarancin albashi. Ajaero, yayin da yake jawabi a wajen taron ƙungiyar 'yan kasuwa a jiya Juma'a a birnin tarayya Abuja, ya ce lokaci ne da ya kamata ƙungiyoyi su haɗe kansu su tsaya tsayin daka wajen yaƙar matsalolin da suka addabi ma'aikata. Ya ƙara da cewa yanzu haka 'yan Najeriya suna biyan kuɗin wutar lantarki da haraje-haraje fiye da sabon ƙarin albashi na 70,000 wanda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta amince da shi. Ajaero ya ce sun yi fafutuka sosai akan tsarin mafi ƙarancin albashi kuma ba za su gajiya ba, kuma sun yi yaƙi da janye tallafin man fetur da wato man fetur, kuma yanzu haka suna yin akan ƙarin haraji. Ya kuma ƙara da cewa duk da ƙarin da aka sahale a matsayin mafi ƙarancin albashi, tuni ana zaizaye shi ta hauhawar farashin kayayyaki da kuma haraji, tare da cewa rayuwa ta yi tsanani sosai, inda kuma ya ce ƙalubale da ma'aikata suke fuskanta gaskiya ne, ba da gangan ba ne, kuma suna buƙatar jajantacciya kuma ƙarfafaffiyar ƙungiyar 'yan kasuwa don magance su. Wani hadimi ga gwamnan jihar Delta Harrison Gwamnishu ya tabbatar da ajiye muƙaminsa bisa wasu dalilai nasa. Hadimin gwamnan ya ajiye aikin ne ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Juma'a. A cewarsa, ya ajiye aikin ne bisa matsalar rashin tsaro da ke ƙara ta'azzara a jihar, wanda hakan ya sanya ya ɗauki matakin hakan. Ya ƙara da cewa tun ba wato tuntuni ya koka wato yake ƙoƙarin janyo hankalin gwamnan jihar kan samar da hanyoyin da za a kawo wa jihar mafita, amma hakan ya gagara. Hadimin gwamnan ya ce gwamnatin jihar ko kaɗan bata shirya ɗaukar matakai na magance matsalar rashin tsaro ba, wanda hakan ya sanya ya gaza yin aiki a cikin gaskiya da amana. Harrison ya bayyana cewa bayan yin zazzafan nazari ne ya sanya ya ɗauki matakin ajiye aikin. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 10, ciki har da jami'in ƙungiyar bayar da kariyar tsaro ga al'umma wato Murtala Faci, a cikin wasu hare-hare da suka kai a jihar Zamfara. An dai kashe Murtala Faci ne tare da wasu fasinjoji mutum biyu yayin da suke tafiya akan hanyar titin Anka zuwa Gusau a makon da muke ciki. An bayyana cewa jami'in na hanyar tasa ne ta zuwa Gusau domin bayar da shaida a gaban kotu akan wata shari'a, lokacin da 'yan bindigar suka ƙone ababen hawansu a kusa da tashan Kuturu, wani sanannen waje ne mai hatsari akan hanyar Anka zuwa Mayanti. Wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa 'yan bindigar sun buɗe wuta ne a kan wato ababen hawa, inda nan take suka hallaka matuƙi da kuma fasinja guda biyu, ciki har da wato Fati. A wani lamarin kuma makamancin wannan, an hallaka mutane bakwai a wani hari na daban da aka kai Dolin Moriki da ƙauyen Kaiwa Lamba a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar. Dukkan hare-haren dai sun faru ne da safiyar Talatar makon da muke ciki, inda mazauna yankin suka bayyana lamarin a matsayin mai sanya kaɗuwa sosai. Sai dai har yanzu yayin kammala tattara wannan rahoto ba a samu ji daga bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ba, DSP Yazid Abubakar, domin yin ƙarin bayani da tabbatar da afkuwar lamarin. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya tallafa wajen ganin labaran ya zo gare ku Mansur Umar, ni Khadija Ahmad na karanto nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran.